Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na Kilinza, wato shakundum maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na Kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data a kan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ihe na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to say economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Wambai.
Allah ya taimake ka.
Kai ɗan gida ne. Kai ne mahaifi ga Shamsiya wanda take ɗiya ga yayarmu. Zanna, kai ma ɗan gida ne. Kana auren ƙanwarmu wacce muke uwa ɗaya uba ɗaya. Turaki, kai ma ɗan danki ne. Madaki, amini kake a wajenmu. Waziri,
Allah ya ƙara sarki lafiya.
Kai babban abokin shawarata ne. Don haka yanzu ba ni da waɗanda za su shawarce ni a kan wannan babban al'amari sai ku. Za a shiga kotu da Sumayya matar Abba, kuma za a tuhume ta da kisan Shamsiya, duk da dai da gwamnati za a yi shari'ar. Mu ma muna ciki dumu-dumu, domin kuwa matar ɗan uwanmu ce, ko na ce ita ce ta kashe 'yarmu kuma 'yar uwanmu.
Subhanallah.
Allah ya daidaita.
Allah ya zamaninka.
Amin.
Ya kamata a ce wancan zumuncin da Galadima ya haɗa tuntuni ya daɗe da gushewa.
Ƙwarai da gaske, ai daga lokacin da ta aikata wannan kisan, to kamata ya yi ma gaba ɗaya ta daina amsa sunan matarsa.
Ai babban abin tsoron shi ne za a shiga kotu da matar Abba, kuma daga ƙarshe ana neman shari'a ne wanda za a tabbatar tsakaninta da ƙanwar Abba na kisa.
Wannan shi yasa na kira ku, domin nima ban ga dacewar hakan ba. Shi yasa nake gani Ya kamata a shawarci Abba ya saki Sumayya tun kafin a shiga kotu. Saboda kyan abin a fara shari'ar ma ba ta matsayin matarsa.
Allah ya taimake ka. Ai ba shawara ya kamata a bashi ba. Wannan shi ya san abin da ya dace da shi. Wannan shi ne daidai shi. Na yi matukan mamaki da kai daidai ce har yanzu ba su rabu ba. Amma na san komai daren daɗewa. Duk rintsi ba ta taɓa zama a matsayin matar shi ba.
Allah haka yake.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
To shi kenan. A koma wajen zaman makoki. Insha Allah zan kira shi a yau yau ɗin nan zai sake ta.
Ga to mutumin doki. Kai kake jiya, kai kake yau. Gobe ta kace da dan Allah. Allah ƙara mai martaba lafiya.
Amin.
Haba Bintalo, kafin su dawo zan iya zuwa mu gana, mu tattauna, mu ga juna. Tunda har na tabbatar kina so na.
To ai umma na tana nan.
Bintalo, dan Allah ina so ki bani dama na zo yanzu.
Gaskiya ni fa ina tsoron su da su tadda ka a gidan nan. Saboda ka san babanmu san bai aminta da wannan maganan ba.
Dan Allah, ki min wannan alfarmar. Za ki iya fitowa ki ce za ki je maƙota. Kin gan kika fito ƙofar gida sai mu gana in ganki ki gani.
To ba komai, ka zo bayan la'asar. Irin da misalin ƙarfe 4 hakan nan.
Na ji kina waya kina ta kuskus, ke da kike waya?
Aisha, bari zan kira ki anjima, na gode. Wallahi umma, kan maganan Anti Sumayya ne. Ƙawayena sai kira na suke ta yi, suna ta mun tambayoyi. Sai ka ce wani tare muke da ita.
Mu ma watakila za mu je garin ai Bintalo.
Mu kuma umma?
Ƙwarai kuwa.
Za mu je a can. Ba sun ce za su dawo ba?
Mun yi waya da babanku ɗazu. Ya faɗa min cewa Umman Sumayya ta faɗi tana asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faɗuwa umma.
Ƙwarai kuwa. Bintalo, wani lokacin Ba kyau mutum ya kasance yana da gaba da mugun kishi da hassada a cikin zuciyar shi. Saboda idan yana da wannan hassadan da mugun gaba da kishi a zuciyar shi, duk wanda kake wa mugunta da ƙyashi da hassada, yau idan ya faɗi ya mutu, riban me za ka ci? Daɗin me za ka ji a duniya? Ya tafi ya bar maka duniyan, kai me za ka yi? Na san kin ga wasu mugayen ɗabi'u a wajena, na kishi da baƙin hali da hassada, wanda ba halina ba ne. Babu abin da ya jawo min shi face kishi da son zuciya. Ina mai baki shawara, ki koyi ɗabi'u masu kyau ko da ko ba a wajena ba. Wallahi, na tausaya wa Maimuna jiya, ko bacci ban iya yi ba.
Allah sarki Umma, ke ma na san cewa ba halinki ba ne, amma lokaci guda kika sauya.
Haka ne Bintalo, kishi ne. Amma idan muka ji shiru, insha Allahu gobe za mu bi su.
To Umma. Allah sarki Anti Sumayya.
Allah ka fi ni sanin abin da yake shirin faruwa da ni. Ga uwan nan a kwance, da kuma yar tana can cikin wani hali. Allah kaɗai ya san halin da take ciki. Idan na rasa ku ya zan yi da rai? Bai mana dan Allah kan ki tafi ki bari. Idan kika mutu, kuma aka yanke Sumayya hukuncin tafiya gidan yari ko za a kashe ta. Kai ɗaya zan yi da raina. Ina zan sa rayuwata?
Haba, haba abokina, ya kake irin wannan maganar ne? Kai fa namiji ne, ka fi ƙarfin zuciyarka mana.
Namiji ne da gaske. Da ka san ni namiji ne, namijin ma jari. Haba ɗan Audu. Maimuna fa da ita da ‘yata, ka kuma duba halin da suke ciki. Mutanen da na fi so a rayuwata yau suna tsakanin lahira da duniya. Audu, Audu, me kake so in yi? Audu, ji nake kamar ba ci a ciki. Wallahi ɗan Audu, a wannan halin da nake ciki komai zai iya faruwa da ni.
Mutumin da ke da manyan surukai haka riga irin wannan magana?
Abba, don Allah ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka.
Galadima, kana gaya min in kwantar da hankali ta ina? Shi fa hankali ba fa mutum ba ne bare ka kwantar da shi ka tayar da shi a lokacin da kake so. Rayuwa ce take juya shi. Yau ga inda rayuwa ta kai ni. Ban san matsayin matata ba, tana gadon asibiti. Ban san matsayin da ‘yata za ta kasance ba. Au ta rayu, au kuma a ɗaure ta har abada. Sannan ku ce hankali na ya kwanta.
Na yi maka alƙawari. Duk yadda zan yi zan yi da na fitar da mu daga cikin wannan halin da kaddara ta saka mu a ciki. Muna da shaida da za mu kafa a kotu wanda za ta tabbatar da Sumayya ba ta yi kisan nan da ganganci ba.
Allah ya saka maka da alheri.
Amma dai an ambaci kisan. Kai, ai idan har an ambaci kisan, babban magana ta ƙare.
Mustapha, na ce ka kashe wayan nan mana. Ka sa ta a gefe kawai, ba na son wani.
Ke da mai martaba ne, ai wacce ɗaya wayar na riga na kashe ta.
Allah ya taimake ka. Eh, ina asibiti ne. Umma ce mahaifiyar Sumayya ba lafiya.
Tun jiya suka zo. Ok, insha Allah. Ina zuwa. Cikin Alhaji.
Ga aida mun gaisa da shi. A ce mu ma ai a ce mu ma muna gaishe shi. Insha Allah in ta warke za mu je har gida mu abin nan ko rabi.
Mai martaba ya ce a gaishe ka jiki.
Muna amsawa. Za mu je ayin ta warke.
Gashi zan je zance ga ba kuɗin toshi. Baba ɗan Audu baya nan, mama ba ta nan, ga kuma ɗan kuɗin da Abba Galadima ya bani duk na kashe. Ina za a samu kuɗi a ɗakin nan? Wai ina ɗan Audu ya ajiye kuɗin motar nan ne? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, kai, lalle ɗan Audu ya iya ajiya. Yau zan je in siye imanin Bintalo da uwarta gaba ɗaya. Kai, alhamdulillah.
Mustapha, kai ka jira a nan, za mu tafi da Bilal. Sai a yi duk abin da ya kamata. Idan kuma ana buƙatan wani abu, ka kira ni a waya.
A dawo lafiya.
Na ce ko dai bari sai ka dawo ne.
A'a, ɗan ban minti biyu. Bismillah, ina jin ka.
To, wato magana ce za ka iya jin ta bambara kwai haka. To amma dai tana da kyau a yi ta.
Okay.
Ka san shi alƙawari, wato alƙawari kaya ne. Duk mutumin da ya yi alƙawari mutumin kirki ne shi, to ya sauke alƙawarinsa. Sannan kai kuma da ka ji wani ya yi alƙawari, kaga yana nema in manta, kai ƙoƙari ka riƙa tuna masa don ya sauke wannan nauyi. To balantane ma abin nan fa ba wani abu ne mai wahala ba. Ranka ɗi abu ne wanda ba kai za ka tashi ka yi shi ba. Allah shi taimake ka. Abu ne wanda kawai da baki ma in kai magana. An gama. Ka ce je ai kaza, ko kuwa wani a je gurin kaza ai kaza, ko ai gab shi kenan alƙawarin nan za a gama shi. To amma abin sai na gaya da ɗaukar lokaci abubuwa an yi nan an ci, to bar dai na san ranka ya tsaye da kamar koya abin nan ne.
Baba Ɗan ban fahimce ka ba. Me kake nufi ne? Ka mun bayani kai tsaye don Allah.
Yawwa, ni na sani, ni na san mantawa kai. To ka gani kai kanka ranka shi daɗe saboda abin ya ɗan fara ɗaukar lokaci gashi har ka manta da shi. To magana ne na san yara. Ka san tun lokacin da kai maganar nan, to har yanzu baka ce wani abu ba.
Baba Ɗan Audu, amma gaskiya ka ban mamaki.
Allah ya taimake ka. Allah ya zuciyarka.
Kai yanzu a irin wannan halin da ake ciki, haka na iya tuna wani abin duniya? Ba za ka ma iya haƙuri ba hankali ya kwanta tukunna sannan ma ka tuna min?
To zukatan ne Allah shi taimake ƙararin caɓewa suke. Daga wannan sai wannan ana ganin kamar an kawo ƙarshe sai wani abun ya ƙara gittawa. To nake ganin ranka ne idan aka ci gaba da tafiya haka wallahi akwai matsala.
Wai tsaya in tambaye ka ma tukunna. Me tsakaninka da baban Sumayya ne?
Muhammadu Rabi'u dan uwana ne.
Dan uwanka na jini?
A'a, abokan aminai dai zan ce maka. Aminai ne mu tun muna yara. Haka kuma lokacin da muka taso dukkanin fafutukar da muka riƙa yi tare muka yi ta. Nan nake gaya maka, kaga dai mun tare muka zaman Legas da shi a Iko. Kwanan nan na ƙarƙashin gada mun riƙa mun kwana ƙarƙashin gada ba mu san iyakacinsa ba. Da za ka ji abubuwan da muka riƙa yi, fafutukar da muka riƙa yi tun a nan hanya, kama tun daga nan Makwaya zuwa Makera ya zuwa Ogere har a shiga Legas. Wallahi ba ƙaramin abin da ba ne. Ba a magana nan in aka dawo gida. A nan gida ku dukkanin wasan da muka yi tare muka yi neman irin ka abin nan dai a shiga tafiyin shan dinya tare aka yi yawon duka dai gashi nan.
Baba Dawudu.
Allah taimake ka.
Dan Allah. Ka shiga ɗakin ka je ka duba halin da Umma da Abba suke ciki. Sannan mai yiwa da ka shiga tare da mu wajen Sumayya jiya? Idan ka ga irin tashin hankalin da irin abin tausayin da ake ciki, wallahi duk wannan abubuwan ma ba za ka tuna ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To, haka abin yake, haka abin yake. Amma ka san ana bakin duniya dai akan yi na kewa. Ko ba haka ba ne? Kuma balantane ka san shi bakin da aka lasa masa zuma. To ba zai dole zai riƙa fidda harshe don in ji abin da zai samu. Eh, kar ka ga laifina. Amma kai haƙuri, ina ɓata maka kai haƙuri. Ba fi mishkila.
Gaskiya I'm very disappointed, Baba Dawudu.
Na? Kace sai yaushe?
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya. Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal. A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500 kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya har ma da ƙasar Kamaru. Muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data muni na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Ungwa karɓi Dahir Kori.
Ke ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Kuma batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori, ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki, gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantinsu ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har gidan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo, don mutanen Kaduna tamu, har mutanen Jigawa duka, Katsinawa
Ku sai Dahir Kori. Ku sai Dahir Kori. Ku sai Dahir Kori.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Kabawa, 'yan Kebbi ma.
Ku sai Dahir Kori.
Muna gabatar muku da Ipcon Tristar Lubricant, baƙin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya aunu, Ipcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Ipcon Oil.
Welcome to Al Umnaj International School Boarding Section, where knowledge becomes your most beautiful ornament. Located in the heart of Tudun Yola, Kano State, our boarding facility offers young girls a nurturing home away from home. At Al Umnaj International School Boarding, we're nurturing Allah conscious, confident young women by providing the guidance and support needed to thrive academically, spiritually, and socially. Our comfortable air-conditioned rooms accommodate four students with modern amenities that ensure your daughter feels at home while focusing on her studies. Beyond academics, we nurture the whole person. Our recreational facilities include a modern game room and cinema and professional salon services, all within our secure campus. As the sun sets, our campus glows with twinkling lights and the soothing sound of our waterfall. And just above, our sky canteen overlooks the campus, where our girls share laughter over meals that feel like home. We have thought of every detail: comfortable study lounges, modern laundry facilities, and spotless ablution units and restrooms. Also, we invested in the essentials: water treatment for clean water, reliable power, and round-the-clock security, because nothing matters more than our students' well-being. We have created an environment where Islamic values and academic excellence flourish side by side. Join us today by calling 080-8165-1082 or visit us at our school premises.
Ban ci nanin ba wallahi, nanin ba ci ni ba.
Ka yi haƙuri, nan da awa 24 idan kuɗinka bai dawo ba sai ka dawo.
Eh, ai ta cike ciken takardu ba, ƙarya ne wallahi.
Yi masa amfani da wannan.
Sun shigo. Malam, wane banki ne wannan?
Imar Microfinance kenan.
Tarkashi, aiki ga mai kare ka. La ilaha illallah.
Buɗe asusun ajiya da bankin Imar Microfinance a yau domin cin gajiyar tsare-tsaren zamani da muka zo muku da su. Za ku iya tura kuɗi da babban waya ko ƙaramar waya. Muna kuma ba da katin ATM ga kwastomominmu. Muna harka da manyan kamfanoni. Imar Microfinance muna ba da bashi ga matsakaita da ƙananan 'yan kasuwa da harkokin noma. Muna ba da bashi ga ma'aikata da sauran jama'a domin sayan ababen hawa ko sayan sola a gidajenku ko wuraren sana'o'inku. Muna e-collection solution domin biyan kuɗaɗe ga manya-manyan makarantu, hukumomin amsar haraji, asibitoci da dai sauran hukumomi. Muna maraba da masu son buɗe harkar POS da bankinmu, deposit, withdrawals ko transfer ta manya-manyan kuɗaɗe. Imar Microfinance Bank shine amsa. Ku shiga ofishinmu a yau ko ku kira waɗannan lambobi a tsawon awa 24. Imar Microfinance Bank, ba ni in baka shine tanka.
Lafiya ɗan uwa, tun ɗazu sai gani nake ka haura ka sako, ka haura ka sako, me yake faruwa ne?
Yau kwana na 3 da zuwa ƙasar nan, ina so na yi waya da gida ƙasar da na baro. To amma ina ta kira a WhatsApp, ba na jin me ake cewa. Data na tana ta tafiya a banza.
To, amma ina da shawarin da zan baka. Smile Voice za ta biya ma buƙata. In ma ba ita ba, akwai Alpha Cola. Ka yi gamo ne?
To ta yaya?
Smile Voice, Alpha Cola, Ratel da kuma Kirani. Duka an tanade su ne domin sauƙaƙa kira tsakanin ƙasa da ƙasa. Kamar dai yadda kake sayan katin kira, haka zaka iya sayan kowane ɗaya daga cikinsu. Zaka ji kamar kana tare da wanda kake waya da shi. Kuma ana mallakan SIM na musamman da ke ɗauke da dukkanin wannan tsare-tsaren.
To yanzu ina zan samu? Cikin gari za mu koma ka siya min ne ko yaya?
Shiga Play Store ko App Store ka sauke manhajan Hope Data Plug, ka yi rijista maza ka fara amfana da tsarin da zai sada ka da ƙasashen waje cikin sauƙi, kuma ga ingantaccen network, kuma a ciki zaka samu data mai sauƙi. Zaka iya biyan kuɗin wuta. Zaka iya cable TV sub a ciki. Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Hope Data Plug. Hope Data Plug.
Ah, Jafar.
Habib, ya na ga kun charko-charko, lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
Ah, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android ba.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga, ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Ƙwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsu da kayayyakin da suke yi. A'a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajin ya koriji babu da sayar da data ma, Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Niger, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk kwastoman da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
Amin wa alaikum salam. Ladima. Lafiya lau.
Sannan abu ka fito?
Yanzu nan mai martaba yake gaya min mahaifiyarsa mai ba lafiya ko?
Haka ne.
Wai faɗuwa ta yi ko? Saboda kaduwar wannan al'amari.
Eh.
Ai baya son magana, ba zai ce komai ba. Wataƙila ma daga can yake, waye san koma yau a can zai kwana.
Insha Allah a can ɗin zan kwana.
Saboda ba uwarka tana asibiti ba?
Haba kilishi. Wa me yake damun ki ne? Wai kin manta da halin da muke ciki ne? Haba don Allah. Allah ya bata lafiya.
Amin ranke dai. Mai martaba ne ya kira ni, yana ɗaki ne?
Yana ganawa da wasu baƙin ne, ya ce idan ka zo ka jira shi.
Ok. Zan jira a wani wajen daban. Ba zan jira a nan ba. Kar a ƙure ni in yi abin da zai ɓata kowa rai.
Akwai wani ɓacin ran da zaka cusa mani da ya wuce na kashe 'yar uwanmu Shamsiyya? Ai ba za ka taɓa cusa mana baƙin cikin da ya wuce wannan ba.
Yaya, barka da dawowa.
Yawa, Jamila.
Ya mai jikin?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Jamila, ina Amira take?
Amira tana ɗakinta.
Bari na je na ganta kafin sarki ya fito.
Alright.
Na yi kuka a zuciyata, wa za ya ji ni? Na mace sannadi na ƙauna, wa za ya bi ni? Na na ta dako.
Alaikum salam. Uncle.
Amira, ya kike?
Na'am. Lafiya ƙalau.
Na ji an ce 'yan sanda sun zo sun miki tambayoyi akan kes ɗin.
Eh, sun zo.
Me kika faɗa musu?
Na faɗa musu gaskiyan abin da ya faru.
Good. Wannan shine abin da aka san ki da shi. Ke mai gaskiya ce, kuma iyayenki ma masu gaskiya ne. Kin ga dan kin faɗa musu gaskiya, kin fita hakkin kowa. Duniya da lahira. Duk baki da tsoron komai ko kowa. Amin.
Na'am, uncle.
Amin, wannan abin da ya faru kaddara ce. Dukkan mu mun ji zafin mutuwan Shamsiya. Inda Sumayya da niyya ta kashe Shamsiya, da ba zan taɓa tada hankalina ba wajen ƙoƙarin kare ta. Amma ke ma kin sani wannan abin da ya faru tsotsayi ne. Haka Allah ya tsara abinsa. Don haka dole ne mu yi ƙoƙari mu ga mun kare ta, kar a hukunta ta ba ta da laifi. Na ji an ce Kilishi ta zauna da ke. Wai kullum tana zuwa tana miki huɗuba akan.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Ashe kana nan ina ta neman ka.
Eh, na tare da Aminu.
Kana nan tare da 'yarka. Mai martaba yana neman ka, ya ce ka fito yana babban falo.
Okay. Amira, please think it over. Always remember to speak the truth. It will definitely intercede on your behalf on the day of reckoning. Please.
Yana can yana jiran ka fa. Amira, wace gaskiya yake nema daga wurinki?
Wai so yake in faɗi gaskiya akan yadda Shamsiyya ta mutu.
A'a. To wace gaskiya yake so ki faɗa mashi bayan jami'an tsaro sun zo sun tambaye ki? To shi menene nashi? Kai. Ni fa gaskiya idan aka matsa mata wallahi zan fita da ita ƙasan gaba ɗaya.
Ban kira ka dan na baka umarni kai tsaye ba. Na kira ka don na shaida maka abin da wakilan wannan masarauta suka yanke. Daga ciki akwai Wambai, uba ga marigayiya Shamsiyya. Akwai Zanna mijin Kilishi, sai kuma Turaki wanda shi ma jininmu ne, sai Madaki da Waziri. Sarkin Bai shi kaɗai ne baya wajen, saboda baya iya zuwa ko'ina, ya tsufa. Abin da ya dace, kuma kai ma ka sani ba sai na faɗa maka ba. A cikin satin nan za a fara shari'a da Sumayya bisa kisan Shamsiyya.
Allah ya taimaki sarki, me ake so ne?
Za ta tsaya a gaban kotu a matsayinta na matarka, wanda hakan sam bai dace ba. Domin bai kamata a ce matarka ita ce ake shari'a da ita akan kisan ƙanwarka ba. Wannan yasa muka ga ya dace a ce tsohuwar matarka ce. So muke a shiga kotu ba ta matsayin matarka, domin masarauta ba za ta yi shari'a da 'yarta ba. Domin matarka Tamkar 'ya take a wajenmu. Amma idan aka cire wannan matsayin, shi kenan.
Mai martaba, da gwamnati ake shari'an nan, ba da fada ba.
Har da mu a cikin shari'an nan, Abba. Amira za ta ba da shaida, kuma har an ɗauki hotunan gidana. Kuma kar ka manta 'yarmu aka kashe.
Ta mutu.
Ko ma dai menene? Abba, ni fa ban ce Sumayya ce ta yi kisan nan ba. Mun bar komai a hannun shari'a. Ba ni da ta cewa, duk hukuncin da kotu ta yanke shi kenan. Amma dai ka sawwaƙe mata. Saboda ko da an yanke hukuncin an wanke ta, ba amfani ka ci gaba da zama da ita.
Allah ya taimaki sarki. Sakin nan dole ne?
Na'am, Abba. Wannan sakin dole ne.
Shikenan.
Ba na so a shiga kotu da ita tana matsayin matarka.
Insha Allah.
Madalla.
Har ka iso?
Eh, Buntalo? Na iso, baki gane ni ba ne?
Na'am. Na gane ka. Ka shigo daga nan haraba, saboda yanzu na bari ta fara bacci.
Na shigo, ba matsala.
Kar ka ji komai.
Kin tabbata?
Ka dai shigo kawai yafi akan mu tsaya daga nan waje.
Eh, gaskiya ya fi tsayo waje.
Wannan akwatin kuma fa?
Wannan akwatin ta soyayya ce, kin san an ce tukuicin so kyauta. Saboda haka wannan taki ce gaba ɗaya na kamiki. Allah, Bintalo. Mu je?
Yaya, ai tun da na ga fitowarka, na san da akwai matsala. Yaya kuka yi da mai martaba?
Jamila.
Na'am yaya.
Mai martaba ya umarce ni na saki Sumayya. Sabida za a shiga shari'an kotu. Kuma baya so a shiga shari'an tana matsayin 'yar gidan nan. Ya ce ba shi kaɗai ya yanke hukuncin ba. Har da su Waziri da su Zanna da su Turaki da su Wambai. Duk danginmu masu mukamai.
Idan kuwa haka ne yaya, ya zama dole ka bi umarninsa.
Na sani, Jamila. Tunda har suka yanke hukunci, dole ne na saki Sumayya. Ni babban abin da yake damuna shine ban san ta ya za a yi ci gaba da rayuwa ba tare da Sumayya.
Za ka iya yaya. Kamar yadda ka yi rayuwa a baya baka san da ita ba. Don Allah ka daure ka fi ƙarfin zuciyarka.
Jamila, ba za ki gane irin tsananin damuwan da nake ciki ba yanzu. Wallahi ko ma me zai iya faruwa da ni.
Wallahi na sani yaya. Baka ga yadda ka koma ba gaba ɗaya. Ka rame, ka lalace, duk ka fita daga cikin hayyacinka. Don Allah yaya ka daure ka dawo cikin hayyacinka. Duk wani abin da Allah ya tsara, baka isa ka canza shi ba.
Ina so.
Ina kuma za ka je yaya?
Zan koma asibiti ne yanzu.
Yaya, don Allah ka daure ka yi haƙuri, ka da ka kwanta ka ɗan samu bacci ka huta.
Idan na dawo zan yi.
Matata, ke ce guda ɗaya autar mata, waye ya ɓata miki ranki ƙawata? Ni da ke ba ma saɓawa, ki daina kuka ni ma ko innawa, ni da ke za a kai ni makwanci na.
To yanzu idan na shiga da wannan kayan ciki, me zan ce wa umma na? Ka san fa ba ta ra'ayinka.
To albishirinki.
Yau Umma za ta fara ra'ayina. Yau ɗin nan. Aure da kike gani tsakanina da ke sai an yi shi. Babu abin da zai hana shi da yardar Allah. Na gaya miki wannan magana. Mu je kawai.
Ƙarya kake yi. Ba ka ba ‘yata wallahi har abada ba za ku taɓa yin aure ba. Wannan akwatin kuma fa?
Wannan? Kin san an ce tukuicin so kyauta. Wannan duk nata ne. Eh, kayayyaki ne na haɗo mata ciki har da Swiss air freshener.
A'a, dole za a yi da kai.
Na san ki Umma, ke ma kina son ƙanshi.
Haka ne, haka ne. A sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa.
A faffesa a gida.
Ai ka sani da mahaifiyar taka aminan juna ne.
To ai isani ma yanzu muka fara ga wannan Umma.
A'a, aya haka?
A shi mana Umma.
A'a.
Ai karɓi.
To,
Ai wannan so mun taɓa ne.
kin gani? Shigo daga ciki.
Ehe.
A, bismillah. A, sana'ar me kake yi? Ina ka samu kuɗi irin haka? Har kai mana irin wannan siyayya haka.
Umma, ai na jima ina taro. Wannan wani asusuna ne na tsawon shekaru 10. Shi ne na fasa shi sai na ɗan tsakuri wani abu a ciki.
Yanzu kana nufin ba duka ka kashe ba?
Ina Umma, wannan ɗaya daga cikin kaso 10 na abin da na tara shi ne na ɗauko.
Ha, madalla. Muna godiya.
Umma, ni ke da godiya. Wannan goyon baya da kika bani haka 100%. A matuƙar za a ci gaba da yi min share min hanya a wajen baba. To in Allah ya yarda wannan ai
A yanzu ka riƙa kawo irin waɗannan. Baka da matsala in dai bintala ne ka samu.
To na gode. Ai za a yi hidima. Wannan somin taɓi kenan. Umma, abin da ake kira episode 1. Kin san akwai in aka ce akwai episode 1, 2, akwai 2, akwai 3 har zuwa 10.
Baka da matsala. Insha Allahu.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number 1 worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko idan ka san kayi ko kin yi to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah muna da ingantaccen maganinsa ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka.
Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Dukkanin lambobinmu na ƙasashen waje ba a kira da shi sai zallan WhatsApp. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci.
Shahararren kamfanin nan mai suna na Batulu Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batulu Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka, ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Mai NCE da diploma har mai digiri da 'yan kasuwa.
Ka ji turanci kamar a London.
Har 'yan fa sakandire kwai ajin har ma da ma'aikata da kowa.
Makarantar MM Haruna.
Duk wani mai sanya koyi turanci ko gyaran su sai kai zuwa.
Fannin ilimi sun yi fice.
Kai har ma yau ta online suke koyarwa, ku yi sani 'yan uwa.
Ba ja su ne lamba ɗaya.
Dan wanda suke ƙasashen waje duka faɗin duniya 'yan uwa.
Makarantar MM Haruna.
Makarantar ga kula akwai tsafta har da tsaro baki ɗaya.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Haɗin kai da kuma nishaɗi wani muhimmin abu ne a cikin al'ummarmu. Yana ba mu damar raba ra'ayoyi, nishaɗi da kuma sada zumunta. Domin gudun ɓacin rai, asarar kuɗi ko kuma katsewar intanet lokaci guda, kana da mafita guda ɗaya tak. Bilal Sada Sub, madogara da babu irinta. Latsa *347*15# domin ci gaba da morewa da intanet mafi sauri akan kowane network. Zama cikin haɗin kai mai ƙarfi, kallo, hira da aiki cikin sauri da inganci. Bilal Sada Sub ne ke kawo maka sabuwar ƙwarewa. Kasance da Bilal Sada Sub domin farin ciki mara yankewa tare da iyalanka da kuma abokan hulɗarka.
Faɗa musu irin ice cream ɗin da kake so sai su baka.
A bani vanilla flavor kawai.
Ai Season 4 Bakery makular komai ce.
Ashe da kai da Hajiya kuma kuna nan.
Tun da ka nuna mana Season 4 Bakery ba mu taɓa fashi.
Ai ba ku kaɗai ba Alhaji, mu ma nan shi ya saita mu.
Ƙwarai kuwa, muka kuma samu wurin ƙurewa daɗi lamba.
A Season 4 Bakery kowace rana ta farin ciki ce.
Muna gabatar muku da sabon Season 4 Bakery da aka buɗe a number 5 SMC Quarters kan titin College Road, Anguwar Dosa, Kaduna. Shiga Season 4 Bakery domin sayan kayayyakin tanɗe-tanɗe da lashe-lashe, ko kuma ka zaɓi biredin Season 4 Family da dai sauran nau'in biredin mu. Muna da abincin zamani da kuma na gargajiya, ga kuma BIP domin cin abinci cikin natsuwa da iyali ko kuma ƙwarya-ƙwaryar taro. Tuntuɓe mu a adireshinmu da ke Kano ko Kaduna ko kuma lambobin wayoyinmu. Season 4 Bakery. Namu ba irin nasu ba ne.
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray?
Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da shi a kowace kasuwa. A cikin kuwa zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk! Talk.
Salfa mana.
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ban da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosop mana!
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosop data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Ni dai ba inda zan je. Zan zauna a nan gari har zuwa lokacin da za a yanke hukunci. In ma kisan ne dai, shi kenan, sai a kashe ta ina nan.
Babu abin da zai sami su. Kawai dai in kina son mu zauna mu zauna. Amma fa babu fa'ida zama. Ko ba gaskiya ba ɗan Audu? Ko mun zanna ba barin mu za a yi maka su. Kina ganin irin ta taɓarzar da aka yi kafin mu gani. Kuma da muka shiga ma kuma da ya aka yi da ƙyar aka bambare. Kina ga mutanen sun sake da mu shiga?
Wato ni ma ɗin ina ganin ku gara mu koma. In ya so in shari'ar ta zo sai mu dawo.
Yawwa, yawwa.
Kuna dai nusar da ni ne cikin hikima kawai. Saboda wato ko na zauna ma wurin Sumayya babu abin da zan mata. Ban isa in ganta ba. Ban isa in je inda take ba. Haka kuma ban isa in ba da shaidar da za ta wanke ta daga zargi ba. Kai idan haka yanke mata hukunci, ban isa in hana ba. Gashi ni ce gatanta, ni da kowa santa. Ma haka ina kallo za a yanke mata hukunci.
Mai muna ai mu muke da abin yi. Mu fa musulmai ne. Kuma Allah ce addu'a takobin mumini ce. To da addu'an nan da ita za mu yaƙe su har sai mun kawo ƙarshen wannan ƙarerayin da ake mata. Har sai Allah ya bayyana gaskiya abin nan.
Gaskiya ya haƙuri mu koma gida ko? Wallahi mai mana zaman mu ba zai canza komai. Ƙara ma mu koma gida mu samu natsuwa mu yi addu'o'i kai kukanmu ga Ubangiji. Shi fa Allah yana jin roƙon duk wanda ya roƙe shi, musamman uwa. Nuna dan Allah kar ku nan ma kuma a zuki ta zubar da hawaye tun da dai an sallame.
Ni dai gaskiya mu tafi, ba ma na son ganin shi kwata-kwata.
Kin ga fa irin wannan gaddama ita sanya fa muka zo gashi ta yanke. A'a dan halaka ki an bato, barka da zuwa. Bismillah. Bismillah.
Yanzu likita take gaya ma ai ta sallame ku.
Wallahi bismillah. Wallahi an sallame mu, muna ma shirin tafiya kenan. To kuma sai ga ka kaso da baka zo ka same mu ba.
Ka da zuwa.
Ai baba, amma da kun yi haƙuri kun bari sai goben ai din jikinta ya dan ƙara ƙarfi tukunna.
Insha Allah yau za mu koma ba ko.
A'a. Sannu Umma.
Allah ya ƙara sauƙi. Amma da kun yi haƙuri kamar yadda ranka ya daɗe ce, a bari zuwa goben tun daga shi kamar dare ya fara yi.
Gaskiya ne, tun daga shi na gama Garba ta kawo kai ba.
Kar ku damu, kawai za mu tafi.
Mustapha.
Na.
A nemi motar 'yan sanda sai ya raka su.
Okay.
Da kun bari ma kawai ba masu. Ba sai tsallaka mu za mu tafi.
A'a, haba Maimuna. Motar 'yan sanda fa aka ce. Ki bari man da mota Allah na tuba ko ba ta 'yan sanda ba ce, ai mota ce. Allah ya saka da alkhairi ranki daɗe. Muna godiya.
Umma, ina ƙara jaddada miki da alƙawarin da na ɗauka. Sumayya za ta kuɓuta. Ba za a hukunta ta ba. Ai, ba ta aikata laifin ba. Haruna.
Ranka daɗe.
Ka tuƙa motan baba. Na san ya gaji ba zai iya tuƙi ba. Ko kuna buƙatar ƙarin mota ne?
A'a ranka daɗe. Tawa ma motar ta isa, shi ne direban mun gode. Shi ya iya tuƙa, mu uku ne. Ɗan Audu na gaba, ni da Maimuna muna baya, wallahi ta wadace.
A'a, abokina, to ko dan in sakewa da walwala tun daga mara lafiya, ai in aka ƙara ɗin ma yayi.
Ɗan Audu, wannan motar tawa ta ishe mu za ta kai mu.
A'a, ita mara lafiya tana kwance a baya, kai kana da gaba. Babu in fa in kyautatawa ce, kuma ba mai ba wanda za a yi mashi kyautatawa in ba shaidani ba ice wai a ya mai da hannun abin nan baya. Ranka ya daɗe, mun gode.
Ɗan Galadima, idan akwai motar da za ku kai shi, ku kai shi, amma mota mu tashi.
Gaskiya ko in gaya muku gaskiya, ni fa hankali na ƙi kwanciya da abin da yake faru. Ya kamata in tafi garin gabas nan je in san halin da Sumayya take ciki.
Kar ka fara ko da wasa. Domin yin hakan tamkar ya saba wa umarnin Abba ne. Abba kuma saba masa saba wa Allah ne. Domin kyakkyawar alaƙarka da iyayenka shine kyakkyawar alaƙarka da Allah. Da haka ka bar maganan nan.
Bayan haka shugaba, ni ina ganin ko ka je ba abin da za ka iya yi, tunda kes ɗin ba naka ba ne kuma mijinta yana tare da ita.
Eh, ai dama mijin nake so in samu in ga ta wace hanya ya kamata mu bullo wannan lamarin. In kuma akwai abin da za mu iya daga nan ne sai mu yi. Ka gane? Ko kuma no, ba zai ma yiwu ba kawai. Idan na ce zan yi wani abu, ina san Abba ba zai taɓa jin daɗi ba.
Shi ne mafita kuma shi ne gaskiya. Ka tuna irin yadda Abba ya damu akan wannan matsalar lokacin da ya kira mu a waya. Don haka wannan haƙurin da kai, Allah ya baka ladan haƙuri, amma na san da ciwo.
Cizo.
Shugaba.
Eze.
Allah ya taimake ka.
Ina cikin damuwa wallahi. Idan har aka yanke wa Sumayya hukunci mai tsauri, ba zan taɓa yafe wa kaina ba.
To shugaba, kai me naka a ciki? Ba ka san yadda abin ya faru ba?
Kana jina, ba ma ni ne fa na ziga ta. Ni na ce mata ta je ta fuskance su, kada ta kuskura ta ji tsoron su, ba gudu ba ja da baya. Ni ne nan na ce mata fa in an zage ta ta rama, idan sun taɓa ta kuma ita ma ta taɓa su. Kuma kaga tana komawa ta haɗu da ibtila'i wajen ƙoƙarin bin shawara ta.
Ai kai ma ka ce tsautsayi, kuma shi ka san baya wuce ranarsa in dai Allah ya kaddara zai faru. Ka yi haƙuri don Allah ka bar maganan nan.
Kuna jina? Gaskiya zan shiga garin nan gobe. Zan je in zauna da mijin nata mu sanya zami, amma fa ku daga ku biyun nan kaɗai na faɗa. Banda ku babu wanda na faɗa, babu kuma wanda ya sani.
Gaskiya shugaba ka gafarce ni, idan har ka tafi zan gaya wa Abba.
What? Za ga Abba?
Insha Allah.
Kai kuma fa?
Tare za mu je mu gaya masa gaskiya.
Ok, yanzu kenan babu wanda zai bani goyon baya akan wannan al'amarin? Ai na zata cewa duk abin da zan yi za ku goyi bayana, ku rufa min asiri, ku raka ni mu je mu yi abin da ya dace. Amma kuma sai za ku ce za ku juya mun baya?
Gaskiya ka faɗa. Za mu iya baka goyon baya akan komai, amma banda ɓangaren saɓa wa iyaye.
Yes, we are so sorry sir. Ka yi haƙuri.
Wai me yake damuna ne? Me yake damuna?
Shugaba, har yanzu kana son yarinyar nan. Wannan shine babbar damuwarka a rayuwa.
Shugaba, ni fa tun zuwan ta fa TOP fa na karance ka, na ga fuskar ka fa, na fahimci fa ka damu da yawa. Ka kuma rikice da labarin da ta baka.
Shugaba, wallahi kana son yarinyar nan. Kuma gaskiyan magana, in baka rabu da ita ba, ciwon kafa zai iya dawowa sabo fa.
Kai da Allah kuna jina, babu wata damuwa da za ta dawo mini. Kun gane? Ya kamata ku fahimce ni. Idan ma har yanzu ina santa, to ba irin san da kuke tunani ba ne. Astaghfirullah. Me yasa ma za mu tsaya muna magana akan mata aure? Ga Allah, let's forget it. Da Allah mu bar magana, kada ku kare min wannan magana, da Allah ba na so.
To ya batun tafiyar, shugaba?
Na fasa bayan da zani.
Madalla, godiya muke, shugaba.
Godiya me kuma kuke yi?
Shugaba, da ka haɗa ma haɗaka da Abba mana. Ai dole mu ma godiya, mu duk abin da kai ai daidai ne a wajen.
Dan babu makawa sai mun faɗa.
Ba zan je ba. Ku yi haƙuri, Allah ku kai ƙara ta, ku faɗa masa.
To mai gida, a yi haƙuri. Mu ma yanda muka fito maka da maganar bai kamata ba, amma a yi afuwa.
No, it's okay. Ai kun faɗi gaskiya ne kuma na karɓe ta.
It's alright. It's alright.
Gyara zamanka.
Kin san me zan faɗa miki? Kar ki sake, kar in ji ki gaya ma wani cewa yaron nan ya kawo miki wa'annan maƙudan kuɗin da kayan da ke cikin akwatin nan.
Umma, ai kyauta ne. Me aibu saboda na?
Ke da Allah gafara can. Kika san a inda ya samo kuɗi? Idan kika faɗa kuma aka toshe hanyar fa. Kuma ya faɗa miki cewa a cikin kashi 10 wannan kashi ɗaya ne ya kawo miki. Muna jira ya kawo miki sauran kuɗin. Mu san yadda za mu yi da shi.
Gaskiya Umma, gani na kan bai dace ba.
Wai ke wace irin shashasha ce, Bintalo? Ke kika ce ya kawo miki? Ya za a arziki ya zo ya same ki har gida ki ce ba kya so? In tambaye ki. Ke kika ce ya kawo miki?
A'a, ba ni na ce kawo mun ba.
To ina ruwanki da shi? Duk inda ya je ya samo kuɗin ya je ya samo ya kawo. Ki dubi kayan nan, kusan 300,000 ya kashe. Sannan ki dubi kuɗin da ya kawo mana. Me za mu ce da shi? Ai sai dai mu ce da shi mun gode.
Tsakaninka da Allah baka san wanda ya firgita ɗakin nan ba?
Wallahi kina sa kafa da kika fita, kina fita wallahi ni ma na fita.
Ina ka je?
Ina can majalisar mu ma ta samari inda muke zama.
Aikin banza, aikin In baccin na tuba za a yi min wannan iskancin?
Ni ban san komai ba.
Ina ina. Me kuke a nan ku kuma? Lafiya?
Wallahi barayi ne suka shigo ɗakin nan.
Barayi? Ban ce ki daina fita ba?
Nan makwabta fa na je kitso na bar wannan.
Zancen banza, zancen wofi. Kya nuna min wannan ba ɗanki ba ne? Eh?
Wallahi baba, ni ma na ɗan leƙa majalisa ne yanzu da na dawo na tadda ita a tsaye, ɗakin kuma a burkice, take ce min wai ɓarayi ne suka shigo gidan.
Duk an birkita komai, har fulo suka yaga.
Filo? Wanne filon daga ciki? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan kuɗin mota ta. Wallahi kuɗin mota ta. Shikenan na yi jifan gafiyar baidu. La ilaha illallah. Wayo Allah na.
Allah sarki. Sannu zuwa, alhamdulillah. Sannu. Sannu.
Sannu.
Talatuwa, bari ma zan iya zuwa ɗakin da kaina.
Sannu. Oh Allah.
Yawwa, sannu.
Sannu. Gidan nan da abinci, Talatuwa?
Akwai komi da komi.
To da Allah ku ɗeba mata a kai mata ta samu ta sa wani abu a cikinta.
Bintalo, je ki kai mata abinci ɗaki.
Ida jiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu.
Allah sarki Maimuna. Rayuwa fa kenan.
Ina ta dako ko za a ganni. Ciwon da ke zuciyata Allah kaɗai ya san shi. Labari na wai yaushe za ya kare, ban shaida ranar ba. Labari na wai yaushe za ya kare, ban ga alama ba.
Alaikum salam.
Maimuna.
Na jin ka.
Wato so nake don Allah ki daure Maimuna ki ci abinci.
Zan ci insha Allah.
Kuma Maimuna don Allah ki daure ki sa natsuwa mu ci gaba da addu'o'i. Allah zai kawo mana mafita, kin ji?
Insha Allah.
Sai kuma Maimuna don Allah ki daure ki kwanta ki samu natsuwa ki bacci, ki daure ki bacci.
Ba zan yi maka wannan alkawarin ba. Sai dai ka roƙi baccin ya ɗauke ni. Domin mutum ba shi da iko akan bacci. Shi baccin ne yake da iko da mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Maimuna ko fita zan yanzu in je a nemo maki maganin bacci ki sha.
A'a. Zan yi ƙoƙari in kwanta. Don Allah ya sa a ɗauke ni shi kenan.
Wane ne shigo? Wa alaikum assalam.
Umma yanzu Sumayya.
Tana can a hannun hukuma.
Da kuma hannun Ubangiji.
Umma ga abinci na kawo miki. Don Allah ki daure ki ci Umma. Na sa miki dahir kori da na san kika fi so a ciki.
Za ta ci. Bentalo, je ki falo zan zo in same ki ni magana. Kin ji ko? Je ki mana. Muna. Dan Allah dan Annabi ki ci abincin nan ki ɓoye damuwan nan a cikin ranki dan Allah. Ki ji ko? Na so.
Inspector.
Ranka ya daɗe.
Ina so in ga Sumayya na minti 5 kawai.
Ba matsala, ai ka san ba za a hana ka ba, amma sai dai yau ka so ka ƙure lokacin da ake zuwa ƙarfe 9 ake hana ziyartar kowa.
Please, Inspector, just 5 minutes. Kuma uzurin wannan, please.
To, ba matsala.
Na gode.
Bismillah mu je ku.
Ai wallahi ina gaya miki abin. Morning, sir.
Yallaɓai ya zo zai ga madam na minti 10.
Okay, sir.
Idan ya ganta minti 10 sai ki cika masa, zai ki faɗa masa. Minti 10 sai ya cika.
Alright. Inspector, karka da ta iya yiwuwa ma ba zan kai minti 10. Tana ɗakin ne ko tana?
Ai ranka ya daɗe tana nan a falo. Gaskiya dai ba ta ma shiga cikin ɗaki, a nan ma take kwana, a nan take koma.
Wa alaikum salam.
Yau na yi mamaki da na ga murmushi a fuskarki.
Ga inda na samu farin ciki. Ba iya murmushin kaɗai a baki ba. Har cikin zuciyata na samu natsuwa. Ka san wani abu? Idan na tashi da safe ko na ɗauki Alkur'ani na fara karantawa, kawai sai in ji gyangyaɗi ya kama ni. Sai na kwanta ne bacci. Bacci sosai ne. Na tashi, na ci abinci, na yi wanka, sai na ji wani iska na shiga jikina. Kawai sai ma na tsaya to na ga tsoron wai me nake yi? Wahala? Ai wahala tana da ƙarshe. Mutuwa? To ai kowa zai mutu.
Abin da ya fi damuna shi ne mutuwar Shamsiya. Wallahi ba ni da niyan haka, ba ni da ra'ayin haka, amma kawai ƙaddara ta riga ta faɗa mu. Kuma a ɗakina Shamsiya ta mutu, kuma ni ce mutum ta ƙarshe wadda ta taɓa ta. Abin yana damuna, yana girgiza ni wani lokaci.
Kuka matata ya za a yi mana barki. Labarina ni ban shiri da duk wanda ya ce zai tsangwame ki. Labarina ni ne mijinki duk duniya wa ya fi ni sanki.
Ranka ya daɗe.
Labarina ba mu
Na zo da wani batu ne mai mahimmanci. Minti 10 kawai muke da shi a nan. Ina so ki saurare ni da kyau kuma ki fahimce ni Sumayya.
Ina can kam, kuma insha Allah Allah ya sa in fahimce ka.
Nake a so bani da sa'a ko guda, zuciya tana bugu, sanyin inuwa nake biɗa, zahiri ina shan wuya, amma bakina ya.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san yayi farma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Ya kamata a ce mun yi taka tsantsan da shiga harkar mutane. Wash.
Ina son ka. Na fi shekara 3 ina da kun soyayyarka.
Ahmad, wai dan Allah me yasa baka so na ne? Ko dan saboda ni na fara ce maka ina son ka?
Ba zan zama mai son zuciya ba Nafisa, a rayuwata a cikin wahala take.
Ban taɓa tunanin zan sake ganin ka a rayuwata ba. Kullum bani da aiki sai begen sake ganin ka.
Wai dama haka nake da muhimmanci a gurinki?
Me ta haifa?
Ta haifin ɗa namiji.
Ba na so a matsa daga kanta. Ki je kusa da ita ki tsaya kafin na ƙaraso.
Sometimes fate doesn't knock.
Ba za ka tagayyara ba.
It breaks the door down.
Kin yanke shawarar fito min da ku.
A dying woman, a newborn child, and a secret so dangerous it could bury them both.
Akwai masu kes ɗin sata, akwai masu kes ɗin zamba cikin aminci.
Dai muna ta maganganu ana jin mu.
Yanzu ka gaya mana inda za mu je mu samu abokanan naka da kuka yi satar tare da su.
Wallahi yalla bai gaskiya nake faɗa ba.
Kalle ni da kyau, babu wani ɓarawo mai gaskiya.
Tura mu kotu kawai.
Don haka kotu ta yanke masa hukuncin zama gidan yari na wata 6 babu zaɓin tara.
Kar ki zarge ni idan kika ga sakamako mara kyau a gurinki.
Kar ka rasa ƙarfin kare kanka. Idan ka rasa kanka, ka rasa komai.
Wata Kaddara, from the storytellers who dare to break boundaries, comes a tale that will leave your soul gasping for air. Sharif Abdul Malik Movietone, Wata Kaddara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oga, inna lillahi wa inna.
Allah ka yaye miki wannan masifu da suke bibiyar shi daga wannan bala'i sai wannan bala'i.
Kisa yi. Kisa. Wallahi ba niyya ta an kashe shi ba. Allah ne ya kaddaro wannan abin zai faru.
Ni na tabbatar da cewa ba da niyya kai ba.
Wannan ita ce wata kaddarar.
Kowa na duniya akwai kaddararsa. Wani wuta ce za ta ci shi, wani haɗarin mota.
Wrongfully accused, wrongfully imprisoned, but destiny wasn't done with him, and neither was fate.
Kowa ka gani akwai abin da nan gurin aka kaji. Wani ya ɗaure ne, wani ɓarawon kaza ne, wani ɓarawon akuya ne. To kai me kaddarar ka? Me kaka?
Ma kashe ka makarba.
Wata Kaddara, another fate, a soul-shaking story of pain, love, and revelation that change everything. Who is he? What is he? And how much truth one can survive?
Zai iya ba su labari kuma asirinka zai tono.
Abin da yake damuna kenan.
Wata Kaddara, produced by Musti Fresh.
Shi ya tafi ya ci gaba da walwalarsa, ya ci gaba da sha'aninsa, ya baki a cikin kunci da zaton abin da baki taɓa samu ba.
Ni ma ba a san raina kukan yake fitowa ba Alhaji. Duk lokacin da na ga wanda shekarunsu ya kai ɗaya da ɗana Jafar, sai in ji kukan yana zubowa baya tsayawa.
Ko na yi haƙuri, ko kar na yi haƙuri, ba zan iya canza ƙaddara ta ba.
Wata Kaddara, coming soon.